Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya buƙaci tsoffin ɗaliban jihar da su mayar da hankali wajen ci gaban ilimi a jihar, wato ilimi a jihar. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani limamin coci a Legas da yin safarar kayan maye. Gamayyar ƙungiyoyin Serap da ƙungiyar Editoci ta ƙasa sun shigar da gwamnan jihar Niger da hukumar NBC ƙara gaban kotu kan abin da suka kira da ci gaba da yi wa gidan rediyon Badeggi barazana. Yayin da jam'iyyar YPP a jihar Anambra ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar da ke tafe. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 16 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Da fara kanun labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Fatan muna ci gaba da hutun ƙarshen mako cikin ƙoshin lafiya. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya yi kira ga ƙungiyar tsofaffin ɗalibai a jihar da su ci gaba da tallafawa ɗalibai a kowace hanya domin ganin sun ƙara ƙaimi a ƙoƙarin gwamnatin jihar na samar da ilimi mai inganci ga ɗaukacin mazauna jihar. Gwamnan ya yi wannan kiran ne a garin Lafiya, babban birnin jihar, a jiya Asabar, yayin da yake ƙaddamar da wasu ayyuka na ci gaban jihar wanda ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar kimiyya ta gwamnati da ke garin Lafiya suka samar. Taken taron ƙungiyar na bana haɗin kai da samar da ci gaba. Gwamnan ya kuma yaba wa ƙungiyar bisa jajircewarta wajen bunƙasa ilimi da ci gaban al'umma, a yayin da yake jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyoyin tsoffin ɗalibai da gwamnatin na samar wato don samar da ci gaba mai ɗorewa. Gwamnan ya jaddada aniyar gwamnatinsa na tallafawa dukkan wasu tsare-tsaren ƙungiyoyin da za su inganta koyo, haɗin kai da ci gaban zamantakewar al'umma a jihar ta Nasarawa. A nan kuma ƙungiyar Serap haɗin gwiwa da ƙungiyar Editoci ta Najeriya sun shigar da gwamnan jihar Neja Umar Bago da hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa NBC ƙara gaban kotu kan abin da suka bayyana a matsayin ci gaba da tsoratarwa ga gidan rediyon Badeggi FM da ke Minna da kuma barazanar sake rufe gidan rediyon. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun Serap Kolawole Oluwadare ya fitar a yau Lahadi, inda ya zargi NBC da gazawa wajen kare gidan rediyon. Haɗakar ƙungiyoyin sun shigar da ƙarar ne a jiya, wato a ranar Juma'a, a gaban kotun tarayya da ke jihar Legas. Ƙungiyoyin na neman kotun da ta baiwa gwamna Bago umarnin haramta masa tsoratarwa ko kuma barazanar sake rufe gidan rediyon da soke lasisinsa. Sanarwar ta ƙara da cewa sashi na 22 na kundin tsarin mulkin ƙasa da sashi na 2(1) cikin baka na dokar yaɗa labarai ta ƙasa, inda ta ce ya zama wajibi NBC bisa doka ta kare gidan rediyon Badeggi da sauran gidajen yaɗa labarai a Najeriya. A cewar gamayyar ƙungiyoyin, zarge-zargen da ake yi wa gidan rediyon ba shi da tushe balle makama. Sai dai kotun bata sanya ranar fara sauraron shari'ar ba. Gwamna Bago dai ya ɗauki matakin rufe gidan rediyon na Badeggi FM ne tare da ƙwace lasisinsa bisa zargin tunzura jama'ar jihar. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani limamin coci a jihar Legas da ake zargi da hannu wajen safarar miyagun ƙwayoyi da dama daga ƙasar Ghana zuwa Najeriya. Hukumar ta ce wanda ake zargi an kama shi ne a ranar 3 ga watan nan na Agusta bayan ya dawo gida Najeriya a tserewar da ya yi zuwa ƙasar ta Ghana. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ya fitar a yau Lahadi, Ta ce an kama shi ne a harabar cocinsa. Babafemi ya ce wanda ake zargin ya tsere ƙasar ta Ghana ne tun a watan Yuli bayan kaucewa kamun hukumar. Ya ce limamin cocin an fara kama shi da tabar wiwi mai nauyin kilogiram 200 a ranar 4 ga watan Yuni da kuma kilogiram 700 da aka samu a cikin motarsa a ranar 6 ga watan na Yuli. Babafemi ya kuma ce wato wanda ake zargi mai suna Abbas Ajakaye ya amsa cewa ya yi safarar kayan mayen ta hanyar ruwa ne daga ƙasar ta Ghana. Sai dai NDLEA ta ce bayan kammala bincike za ta gurfanar da shi a gaban kotu. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za kuma ku iya karanta labaranmu a matashiya.com. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora, a dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Ɗan takarar gwamna na jam'iyyar YPP a jihar Anambra a zaɓen da za a gudanar a ranar 8 ga watan Nuwamban shekarar nan ta 2025 a jihar, Philip Chukwuma da abokin takararsa Uzo Okabo sun ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen su a hukumance. A yayin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen sun yi alƙawarin kawo ƙarshen rashin shugabanci na gari a jihar tare da samar da kyakkyawan canji ga jihar. 'Yan takarar sun ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen ne a jiya Asabar, inda 'yan jam'iyyar da magoya bayanta suka fito domin nuna goyon baya. Jam'iyyar ta ce ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen ne domin bayyana shirinta na tunkarar zaɓen gwamnan don ganin ta samu nasarar karɓe ragamar mulkin jihar Da kuma dawo da tsaro, gaskiya da kuma ci gaban tattalin arziki a jihar. A nan kuma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi gargaɗi ga gwamnatin tarayya da na jihohi tare da buƙatar da su magance tsoffin matsalolin da jami'o'in suka daɗe suna fama da su a ƙasar. A cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai da shugaban ƙungiyar Christopher Piwuna ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta bayyana shirinta na jin daɗi, wato ta bayyana rashin jin daɗinta bisa rashin isassun kuɗaɗe da kuma gazawar gwamnati na mutunta yarjejeniyoyin da suka rattabawa hannu. Gargaɗin na zuwa ne a matsayin martani ga sanarwar da ministan ilimi tun wato Dr. Tunji Alausa ya fitar a baya-bayan nan, inda ya ce ASUU ba za ta shiga, wato ba za ta sake shiga yajin aiki ba a ƙasar. Sai dai ƙungiyar ta ce hakan zai tabbata ne ta hanyar tattaunawa da kuma biyan buƙatun ƙungiyar da wato da kuma ɗaukar matakai a kai. ASUU ta buƙaci da gwamnatocin ƙasar da su ɗauki matakan magance matsalolin tun kafin ɗaukar matakin tafiya yajin aiki. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran rana kenan daga nan Matashiya TV.